Courses ko kuma degrees ɗin da suka fi kowaɗanne samun kuɗi a duniya. Na farko, mathematics, computer science da kuma statistics. Ba sai an bata muku lokaci da bayani ba. Waɗannan guda uku kusa a tare suke tafiya, ba sai an bata lokaci ba. Abubuwan AI ɗin na artificial intelligence, data science da sauran abubuwa duk daga wajen su yake fitowa. Kuma idan ka karance su ka fara aiki, ba ƙaramin kuɗi zaka samu ba, musamman ma idan kana Turai. Na biyu, engineering, mechanical, chemical, electrical, dukansu. Wasu za su na ganin kamar ba a samun kuɗi da su. A'a, a Najeriya ba mu da manyan kamfanonuwa, amma idan ka shigo cikin Turai da sauran ƙasashen waje, kuɗi ake samu sosai da waɗannan degrees ɗin. Sai na uku, medicine da kuma sauran harkokin lafiya. Masu medicine suna samun kuɗi a duk inda suke a faɗin duniya, amma fa ya danganta da ƙasar da kake. Za ka ga a wata ƙasar wani fannin na medicine ya fi tsada. Alal misali, veterinary medicine, wato likitan dabbobi. Idan ka shigo Turai, kusan suna da kiwon karnuka, suna ɗaukaka karnuka, da haka za ka ga suna samun kuɗi sosai waɗannan. Sai na gaba, IT, wato information technology, ana samun kuɗi da IT. Sai na gaba, law. Digiri a law fa ba ƙaramin kuɗi ake samu ba, domin za ka iya aiki independently, za ka iya aiki a company, za ka iya sana'ar da ka ga dama. Sai na gaba, business administration, business management, finance, accounting. Waɗannan courses ɗin ana samun kuɗi da su, musamman ma ya danganta, ko in ce ya danganta da irin ƙasar da kake. Sai na gaba, physics, chemistry, biology. Waɗannan courses ɗin su kuma an fi samun kuɗi da su idan kai masters ka ɗauki wani specialization. Kar bidiyon ya tsawo, ma da part 2, sannan ku gaya min wani courses ya kamata a ƙara a cikin wannan list ɗin a comment section. Allah samu dace.